Na soma fim ne a shekarar 2004, that's 2004 kenan ko? Aka kuma gabatar da ni a matsayin jarumi na fina-finai a shekarar 2005. To daga nan zuwa yanzu na yi fina-finai aƙalla na yi fina-finai kamar 118 zuwa 120 waɗanda suka fita kasuwa. Waɗanda ba su fita ba kuma aƙalla ina jin sun kai guda 40 haka ko 50. Fim ɗin da na fi so dai Mati da Lado.
Masu kallon fina-finanka, wani abu da ke burge su shine yadda kake taka rawa a daban-daban, ka fito a ɗan ƙwallo, ka fito a mai kuɗi, ka fito a mafarauci da makamantansu.
Dama ya kamata a ce duk jarumi inda aka ce wannan actor ne na fim ko kuma actress ce wannan ta fim, to ya kamata a ce tana iya taka rawa daban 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 daban. Duk rawan da aka bata ta taka a cikin fim za ta iya taka shi. Shine mutum ya cika jarumi. Idan har ko ba za ka iya yin haka ba, to gaskiya kana da saura wajen zama jarumi.
So uku a jere kana lashe gasar gwarzon ɗan fina-finan Kannywood. Yaya kake ji idan duk lokacin da aka ambaci sunanka a matsayin wanda ya lashe wannan gasa?
To wannan abu ne mai daɗi. Duk lokacin da na lashe gasan nakan ji daɗi a shekarun baya, amma yanzu ai abin ya zama jiki ai. Tunda an yi an kuma an sake yi an kuma.
Wasu na ganin kamar yadda kake lashe waɗannan gasa fitowa kai domin ka kori Ali Nuhu da Adam A. Zango.
Ai in ka ji ana ma jarumi a koruwa ne ko a kwaruwa ne, to bai kai jarumi ba ai. Ka zo a matsayin kai ne, ka zo kuma ka tsaya a gefen da ka tsaya ɗin, ka tsaya ka jajirce, ka tsaya tsayin da ka tsaya a hannu bibbiyu, so sai ka cika jarumin. Amma da zarar an ji an ce a koruwa ne, a koruwa ne, to jarumi ya gaza. Ni ba a kori wani ba ne daga cikinsu. Ni ne Sadiq Sani Sadiq, jarumin fina-finan Hausa. A lokacin da na zo ina fafutuka, ina ƙoƙarin in zama jarumi, dukansu biyu sun dafa min, sun taimaka min wajen ƙoƙarin su ga eh wannan ya kai ga gaci, ya kai matsayin jarumi. Alhamdulillah, a har gobe suna alfahari da ni, ina alfahari da su.
Wasu na yi wa 'yan fim kallon mutanen da ke ɓata tarbiyyar mutane, har ana yi muku zargin luwaɗi da maɗigo. Ya kake ji idan aka yi muku irin wannan zargi?
Abin yana min zafi fiye da duk yadda kake tunani. To amma maganar gaskiya shine duk inda ka samu al'umma sun haɗu mutum ɗaya, biyu, uku, to dole ne za ka samu akwai nagari a ciki, akwai kuma ɓata gari. Ko makaranta ce ta Islamiyya ko makaranta ce ta Western Education a jami'a. Amma maganar gaskiya shine fim da ɗan fim na gaskiya baya ɓata tarbiyyar wani.
Shin a cikin 'ya'yanka akwai wanda kake ganin zai gaje ka?
Ƙwarai da gaske, musamman ma ɗana, ina sa ran zai gaje ni saboda jira nake ɗan ƙara wayo in so ma saka shi a fim ɗin. Lokacin kuma da ya girma ya kai munzalin mutum sosai, idan yana da sha'awan ya ci gaba da sana'ar, zan ƙara mashi ƙarfin gwiwa in taimaka mashi wajen yin sana'ar, in ɗaura shi a hanya madaidaiciya irin hanyar da na biyo. Idan kuma ya ga ba shi da sha'awa, yana sha'awan yin wata sana'ar ce ta daban, to zan taimaka mashi ya je yayi waccan sana'ar idan ita ta fi mishi a ranshi.